Littafin Zubaida, littafi na 16. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Zubaida. Littafi na 16. Tsira da aminci su ƙara tabbata da woma ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halin yanzu mun shigo littafi na 16, inda a littafi da ya gabata, wato littafi na 15, na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba, amma duk da haka zan ɗan yi mana tuni domin an ce waiwaye a don tafiya. To a littafi da ya gabata dai mun kwana ne inda zuciyarsa take masa zafi. A halin yanzu ba shi da zaɓi, dole zai abin da Umar ya umarce sa saboda Zubaida tana buƙatar shi. Nan take za mu ɗora daga nan ɗin. Littafin Samina Aliyu. A can masarauta kuwa dai har yanzu dai fir Umma ta ƙi amincewa da shawarwarin Baba Ciroma. Ita dai lallai kam a sa filo a danne kan mai martaba a ƙarisa shi kawai. Suna haka ne Zahida ta shigo da kuka ta faɗa kan mahaifinta tana riƙe da shi, wanda takaici ya cika su har wuya. A gefe guda kuwa kusan kwana 3 kenan, wayo Allah, kusan kwana 3 kenan take ta fama da matsanancin zazzaɓi da ciwon kai haɗe da jin wani irin yanayi, ga baki ɗaya ba ta hayyacinta. Ga takunkumi da holder na Marafa Construction suka saka musu ita da mamsinta, duk wasu abubuwan nasu da wani saving nasu da bankuna da suka rasa, wai sun ƙara sun yi komai na wajen biyan shareholder su, duk sun rasa su a wajen biyan masu hannu da masu hannu a kamfanin nan nasu, sun ƙi aminta. Wasu ko cewa suke yi a raba asara, wasu kuma a biya su. Ba su kai ga komai ba bayan haka, ba su tsira da komai ba bayan sun biya mutanen da suke so a biya su, illa gidan da suke ciki wadda suka mallaka shi kaɗai. Mamsi da Asma jigum suka yi suna kallon ta har ta gama aman da take. A hankali Mamsi ta ƙarisa ta riƙe ta kafin ta ɗago daga ta fito da ita, inda ta da ita ɗaki mazauni ta sama mata tana kallon ta. Asma ta miƙo mata kofi tana mata sannu. Tabbas ko ba a faɗa ba Kausar juna biyu gare ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Mamsi ke karantowa kenan, lokaci guda hawaye ya wanke mata fuskanta. Tsuru suka yi suna kallon ta, daga Kausar har Asma suna kallon ta cike da wani irin yanayi ne. Allah sarki. Farko kenan kuma so min taɓi daga cikin littafin Zubaida, littafi na 16, littafin da ya samu rubutowa daga Samina Aliyu. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Don haka ba dai abin da zan iya cewa sai dai in ce farko fa na 16n kenan. Sai dai kawai mu garzaya ciki domin jin cikakken labarin da yadda zai kasance tsakanin Jalal da waɗannan mutane. Ga shi dai Kausar ga dukkan alamu ciki ne. To shin ma zai yi abin da aka sa shi? To idan bai yi ba za a kashe shi kenan, ya mai martaba zai kasance? Kai mu je zuwa kawai. Wannan kenan. Aiko da gudu Kausar ta sake komawa ban ɗaki ta ci gaba da amai. Asma da Mamsu da suke nan suka riƙo hannunta kafin ta soma magana cikin sigar lallashi. Mamsu ta ce, wai ma me hawayen nan na mene Mamsu? Idan kina kukan nan me za mu yi mu? Dan Allah ki daina hakan ɗin, ba na so. Muna wani yanayi ne da Kausar, especially Kausar da take wani yanayi na damuwa. Da ƙyar dai shikenan, Allah dai bai mance da mu ba. I believe everything is happening for a reason. Ba wai Allah ya bar mu ya ƙi mu ba ne, a'a, jarabta mu kawai yake yi, don haka mu yi haƙuri. I'm sure idan muka yi haƙuri za mu ci jarabawar nan. Mu rungumi ƙaddara, za mu ga alfanunsa a gaba nan gaba da yardan Allah. Allah na son masu haƙuri. Hannun Asma ta kama suka fice daga ɗakin. Yayin da suka je wani ɗaki tana kallon Asma kafin ta share hawaye ta ce, Asma, ba ban san kukan me nake yi ɗaya ba, na farin ciki ne ko na baƙin ciki ne? For all abubuwan da suke faruwa a rayuwar mu kamar a mafarki nake gani ni da Faffi, amma wai ta ya za a yi a ce ga mu a haka, wai a ce za mu ga wannan rana, ‘yarsa guda ɗaya? Asma dai kallon Mamsu kawai take ba tare da ta fahimci zancen nata ba. Mamsu ta ɗan numfasa kafin ta ce, ban san komai ba, ban san komai koman farin ciki na ba Asma, ban san ya Kausar za ta karɓi abin da ke cikinta ba. I don't know why, I don't know how. Ban san ko za ta iya komai ba. A halin yanzu ina so ki sani ciki ne da ita, and I worry so much about abin da ke tare da ita da kuma ɗan. Ina addu'ar Allah ya sa lokacin da zai zo duniya komai ya riga ya sauya.
A yanzu ne ta gane mai Mamsi take nufi. Tabbas Kausar na da juna biyu. Hawaye Asma ta soma yi, domin kuwa tabbas akwai babban ƙalubale a gaban su muddin Kausar ta fahimci hakan din a tare da ita. Lallai kan akwai babbar matsala. Wannan kenan. To, a ɗaya ɓangare na labarin mu kuwa, ida wayar su da Shatima ke da wuya, ya wayar Anna ya shigo. Umar ya sake kallon screen ɗin nan kafin ya dubi Jalal da ke huce yana watsa masa mugun kallo. Manna bakin bindiga ya ƙara yi masa saitin goshinsa ya ce, "Ƙwaya, kai abin da na faɗa maka, sha sha sha." Yana gama faɗin haka ko ya picking na call ɗin gami da sakawa a speaker. Idanunsa sun yi ja tamkar garwashin wuta yadda yake ji. Hararan Umar kuma yake yi kamar menene ya tsalle ya shaƙe shi. "Assalamu alaikum, hello, hello, Jalal, can you hear me?" Anna ta ce. A hankali ya amsa mata. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta soma faɗin, "My son, are you sure you are fine? Shatima ya kira mu lokacin da ya wuce kaɗan yana faɗa mana ba a ganka ba a asibiti, mai ke faruwa ne?" Sai da ya watsa ma Umar harara kafin ya ce, "Anna, kar ki damu da wannan, ina nan lafiya, ki ci gaba da kula da Zubaida kawai. Na tafi neman wancan doctor ne saboda ranar da za mu koma kotu na daɗa matsowa. Ki faɗa wa Ansar ɗin kar ya damu, ya kula da ku sosai, ku kwantar da hankalinku duka, ne ina lafiya." Ajiyar zuciya ta yi ta kalli Zubaida wadda ta yi jigum tana kallon ta. A hankali ta ce, "Amma me yasa ka bar wurin ba tare da doctor ya sallame ka ba? Ka san hakan ba abu ne mai kyau ba ko? Za ka sa su a cikin damuwa ko ma ya rasa aikinsa." A hankali ya ce, "We are already talk about that. Mun yi maganan da Shatima. Amma I'm sorry Anna, dan Allah ki kula da Zubaida sosai, ba na son abin da zai taɓa ta. Ki faɗa mata ina mata murnan ƙara jarabawar ta lafiya." Muryar Zubaida suka ji tana yana fitowa daga speaker. "Hello, ya je?" Ta faɗi haka cikin sassanyen murya. Daga Jalal ɗin har Umar sai da suka samu faɗuwar gaba. Zubaida ta ci gaba da faɗin, "Please come home, kaji? Don Allah ina buƙatar ka kusa da ni, kada ka shiga wani matsalan kuma baka da ƙoshin lafiya, ka dawo gida. Ya Ansar yana kula da komai da komai, yana mana duk abin da ya kamata, yana kula ya ga mun yi nasara sosai. Dan Allah kar ka damu, duk abin da ya kamata dai za a yi shi, yanzu ka dawo gida." Ta sassauta muryanta kafin ta ci gaba da faɗin, "I miss you, I miss you, we all miss you. Dan Allah ka dawo, ka je ya je." Kiris ya rage zuciyar Umar bata tarwatse ba saboda wani zogi da raɗaɗi da bugun da take. Muryar Jalal ne ya tsinkayo yana faɗin, "Kwantar da hankalinki my baby. I will soon come back, kin ji? Ba zan taɓa barin ki ke kaɗai ba. Kina tare da ni sosai a kowane irin yanayi insha Allah ke tawa ce. Just take care of yourself and my Anna." A hankali cikin wani irin siga ya furta, "I love you, I love you, Zubaida." Ɗif Umar ya katse wayar yana huci. Wata wawan naushi da ya kai wa Jalal kafin ya kamo a fuskarsa kafin ya sake ɗago bindigan nan yana faɗin, "Wato kai ka kasance baka da kunya ko? Har kake karya baki kake ka faɗa kana son ta. Da kana son ta za ka yi haka abin da kuka yi da kai da abokanka? Kun je kun yi raping nata? A halin yanzu babu wani abin da za ka faɗa mini." Muryarsa ne soma rawa, hawa ya cika idonsa, ya ci gaba da faɗin, "Everything was perfect. Rayuwarku ta riga ta zo ƙarshe. Mu kuma rayuwarmu ta fara a talauci. Me yasa, me yasa, me yasa masu kuɗi suke haka? Me yasa rayuwarmu ta juya?" Ya ƙarshe yana matse ƙasan bakin Jalal da iya ƙarfin shi. Da ƙarfin gaske ya fincike fuskarsa gami da wani tiriri da wani huci da yake faɗi, "Yes, na amsa duk abin da ka faɗa, amma kuma a halin yanzu ni ne mai tsaron lafiyanta har izuwa lokacin da zan ga ƙarshen rayuwata. What about you? What did you do to save her back then? Me kai? Ka faɗa min me kai domin taimakonta? Ka je ka haɗa hannu da mutane domin kawai a je a yi abin da ba shi ba, shi ne kake gaya min kai masoyinta? Do you have any idea ya aka yi ta kasance, ya rayuwarta ya kasance a baya? Ka faɗa mini." Baka sani ba. Abin da kawai ka sani shine cin amana, cin amana, yaudara, ƙaryar banza, ƙaryar banza. Banda son duniya da yaudara ba abin da ka sani, mayaudarin banza. Amma wai kullum kana magana kana son ta. She doesn't deserve you. She deserves someone wanda zai kula da ita, ba wai irin ka ba, karen farautar Kasim da Suki. Kai, ka saurara, ka iya harshenka akan kalaman da zaka faɗa min. Umar ne ya katse shi ta hanyar kai masa wani irin duka a bakinsa. Inda ya sa ya same shi kuwa take bakin ya fashe soma zub da jini. Dukan da ya shiga masa kenan iya ƙarfinsa. Taurin zuciya da kunci ne yake Sa shi wani irin yanayi zub da hawaye. Shatima ya dubi Dr. Mahadi a can asibiti iya ƙarfinsa kafin ya ci gaba da faɗin, "Dokta, ban san wani irin farin ciki nake ciki ba a rayuwata. Fata na shine Abba ya samu lafiya kuma ya samu ɗansa da ya rasa. Ina tunani sosai sosai, doctor, ina farin ciki. Akwai abubuwan da nake ta tunanin ya zan yi su. Na ga wannan marking ɗin nan a jikin Jalal, amma ba ni da ƙwaƙwaran dalilin da zai sa na ce Jalal shine Lamido, saboda yana da nashi familin ɗin. Kaga akwai abubuwa da ya kamata mu kasance. Ko da ma gidan marayu ya taso, to babu shakka zan ce shine Modibo. To amma yanzu da ka tabbatar mana da haka, tabbas na yarda. Sannan duk yadda aka yi, akwai wani babban al'amari tare da ɓacewarsa." Dr. Mahadi ya jinjina kai ya murmushi kafin ya ce, "Wannan haka ne, Shatima, mu sa ido, domin na san a wannan lokaci mai martaba ko bai farka ba ya kusan farka." Motar Dr. Mahadi suka nufa. Dr. Shatima, wayo Allah, Shatima da Mahadi yana faɗin, "Jalal zai je duk inda zai je, za mu samo shi. Yana son matarsa, duk abin da ake buƙata zai iya yi. A halin yanzu yana kula da ita ne. Abba zai ji daɗin samun ɗa kamar Jalal." Dr. Mahadi ya murmushi ya karya kan motarsa suka fice daga asibitin. Haka ne, duk burin uba dama ya samu ɗa na gari. Shatima ya sake murmushi kafin ya ce, "Jalal kuwa ya wuce komai da komai duk yadda kake tunani, yadda zan baka labari." Kallonsa Dr. Mahadi ya kafin ya murmushi ya ce, "Faɗa masa wannan labari shine abu mai daɗi. Shine kuma abin da ya karya zuciyarsa, tunda ba mu san wani labari uwar goyon nasa ta basa ba game da kansa. Sannan wannan magana ne yake daɗa wani irin yanayi na damuwarsa. Abin da nake so kawai mu sanya za mu ne." Shatima ɗan yi jim ganye da jinjina kansa kafin ya wasu tunani suka shiga zuciyar kunyar kansa. Kenan Anna ita ta yi kidnapping shi? Kai, ba zai yiwu ba. Wanda take uwa a gare shi, dole akwai wani abin da yake ɓoye. Dole. Kai, there must be something behind this. Da wannan tunane-tunanen suka isa wurin mai martaba. Ummi tana zaune daga gefe, sai kulawa da sai kulawa wai kullawa da warwarewa take. Baba Ciro mana gefe wanda ya samu guguda inda zufa yake karyo masa. Tabbar shigowar Zahida ne ta yi musu cikas a yanzu na aikata abin da suke domin kai dan uwan nan nasa lahira ya gaji abin da ya jima yana mafarkin samu, masarautar mahaifinsu. Can gefe guda kuwa Khalifa ne ya kurawa Zahida idanu kamar ya haɗiye ta. Zancen kuma ya sake faɗo masa, wai an samu Modibbo Lamido, shikenan fa mafarkinsa ya zamo na Yarima ya zamo ya tashi a banza, shikenan komai na iya faruwa. To dama shin Modibbo ba mutuwa ya ba kenan tare da uwarsa? Sauƙi nan nauyar ajiyar zuciya domin ko babu mai amsa masa waɗannan tambayoyin nasa. Ciroma ne ya juyo ya kalli Zahida, ya sake kawar da ita daga falon ya domin cimma burinsa, amma da alama Zahida ba za ta taɓa fita ta bar mahaifinta a halin da yake cikin yanzu ba. Dabara ne ya faɗo wa Baba Ciroma, ya ƙariso dafa kafaɗan Zahida yana lallashinta da kalamai masu taushi, ya buƙaci ta koma cikin gida, komai zai zama normal, da izinin Allah mai martaba zai samu lafiya. Bata furta komai ba sai hawaye take. Baba Ciroma ya dubi Khalifa ya ce, "Babba, ka tashi ka raka ta ko? Ka kula da ita da Allah, ka ba ta haƙuri, ku faɗa wa Madaki, kar ma Madaki ta samu wannan labari, ku kula." Jiki a sanye ta miƙe, ta ji mai martaba ya riƙo hannunta. Gaban Umme wani mugun faɗuwa. Baba Ciro makiris ya rage bai sake fitsari ba. Hakan ne ya daidai da shigowar Shatima da Dr. Mahadi. Zahida ta sake koma ta durƙusa jikin mahaifinta. Mahaifinta ne yake kai wani irin yanayi, murmushi ne ta yi tare da faɗin, "Abba, ka tashi? Alhamdulillah." Ta ƙara rungume mahaifinta, hannunta ya kama ya ce, "Fatima, don Allah ta yarda ni domin na sake ganin ɗan uwanki. Ɗan uwanki yana raye, sannan kuma yana kusa da mu. A halin yanzu haka yana nan kusa da mu. Ban san dai ina yake ba, amma yana kusa, ku nemo min shi." Zahida kam jin kalaman mahaifinta take wani irin yanayi, ko kusa bata fahimci ina ya dosa ba. Tabbas ta san maganganun nan nasa yana da alaƙa da Hamma Lamiɗo kenan. Girgiza kai ta soma yi tana tunanin kunyar mahaifinta bai samu damuwa ba, idan mai martaba ne kan ya samu damuwa da matsala. Idan ya sauka kan Shatima ne da Dr. Mahadi da suka rusunar da kansu baki ɗaya. Miƙewa ya sosai kafin ya soma faɗin, "Abdullah, kun taho min da Modibo? Ina yake? Ku nuna min shi." Hawayen da Shatima yake riƙewa ne suka zubo, ya kasa riƙe su, kuka ya fashe da shi lokaci guda, ya tafi rungume mai martaba tare da faɗin, "Abba, da gaske ne, da gaske ne Jalal shine Lamido. Abba, ɗanka da ya jima da ɓata yana raye. I'm sorry for not telling you tuntuni. Ka yafe mini Abba, da ban san ta yadda zan yi ba ne, ban san yadda za ta kasance a gare ka ba, ban san gaskiyar al'amarin ba, ban san komai a kai ba.
Jalal da Anna su kaɗai za su iya fayyace mana komai. Duk ƙarfin hali irin na mai martaba sai da jikin shi ya karye. Babu abin da yake so tamkar ɗansa ya zo ya sa shi a idanunsa. Zahida da mamaki da tsoro ya cika ta, ta kasa furta komai sai kallon da take yi tana bin mahaifinta da Shatima da kallo. Khalifa ji yake tamkar ya shaƙe Shatima saboda wani bala'in haushin da yake ji. Ummi gaba ɗaya neman hanyar ficewa ta yi daga falon domin ko bata gama sanin me ke faruwa ba. Zuru zuru. Yayin da Baba Ciroma ya yi zuru zuru da idanu ba tare da ya iya furta komai ba, mai martaba ya miƙe hannayensa ya ce mai ƙara riƙe ana murmushi cike da wani irin jin daɗi da farin ciki ya ce, Ubangiji ya maka albarka Abdullah, ko da a ce ba ni na haife ka ba, kai ne ɗa mafi soyuwa a gare ni, ka sadaukar da lokutan ka masu amfani don hidimar ɗana da na umarce ka. A dalilin ka Modibbo ya dawo gare mu duniya, ba ni da abin da zan iya biyan ka da shi. Na ajiye maganar sarauta a gefe, ina maka magana ne ta sigar ɗa da mahaifi ko kuma ɗan adam da ɗan adam. Na gode wa maka Abdullah. Cikin sarautar Shatima wai da sauri Shatima ya katse shi tare da faɗin, a'a Abba, ka yi haƙuri Abba, dan Allah ka yi shiru, zan jima ina jin zafin godiyar da za ka yi min, dan Allah ka daina Abba. Murmushi kawai ya tare da hawayen da suka zubo kafin ya ce, Shatima, da gaske zan ga Hammana? Finally our family will be dawowa daidai. Ina yake? Ka kai ni wajensa, dan Allah ku kai ni. I can't meet him. Kallonsa kawai soyayya da suke masa ƙuru-ƙuru daga irin Shatima har Zahida. Cikin ransa yake furtawa, lallai da babbar matsala, ba zan iya kai shi ba. To a halin yanzu ina ma yake? Ba tare da fahimtar komai ba ya miƙe ya fice daga wurin falon ɗin nan. Mahaifinsa ne kurum ya lura da haka, bai bi ta kansa ba domin ko shi ma ta nasa yake nema a wannan situation ɗin. Ummi da yake ta so ma tana karanto godiya ga Ubangiji, za ka rantse har cikin ranta ne farin cikin nan. Daga Ummi har Baba Ciroma farin cikin su bai kai ba, nunawa kawai suke. Mai martaba ya dubi Dr. Mahadi kafin ya ce, likita, ka sallamo min ɗana na gansa ko kuma na je da kaina na gansa. Daga Shatima har Dr. Mahadi sai da cikin su ya ba da wani irin sauti domin ba su san me za su ce wa mai martaba ba tunda ba su da masaniya kan komai. Rayuwar Jalal is different. Yana wani irin abubuwa ne. Murya na rawa Dr. Mahadi ya sake suna ce, Allah taimake ka. Shirin sallamansa ake to sai dai sai dai sai dai gaba ɗaya suka kafe Dr. Mahadi da ido. Ummi da Baba Ciroma kuwa addu'a kurum suke so faje Allah dai ya sa mutuwansu zai faɗa kowa ya huta. Ba su gan shi ba balle hankalinsa ya tashi. Take a nurin fuskan mai martaba ya ɗauke, ya koma asalin sarkinsa mai cike da madafan iko. Jira kurum yake ji ya ji mai Dr. Mahadi zai faɗa ya ƙaddamar masa. Zahida miƙewa ta yi cike da ɗoki tana faɗin, ni zan fara sanar da madaki wannan babban albishir. Da sauri ta fice tana tattara alkyabbanta. Ganin hakan ne yasa Shatima ya gyaran murya ce, Abba, dama akwai abin da ya kamata ka sani game da Jalal. Mai martaba ya jinjina kai ya dubi Shatima kafin ya ce, ka faɗi ko ma menene, ko menene Modibbo yake so za a masa da izinin Allah. Kawai ku kame shi, ko me yake buƙata, idan mulki yake so, idan me yake buƙata ya faɗa. Yanzu nan zan sauka na damƙa masa masarautar, amma kar ka ce mini bai zai da gare ni ba ko kuma yana wani hali, to za ku haɗu da mummunan hukunci. Shatima ya murmushi kafin ya yi na ƙarfin hali ya ce, Allah taimake ka, ko kusa ba haka ba ne, ba irin waɗannan mutanen ba ne. Jin Shatima ya shiru ne yasa Dr. Mahadiri suna ce, Allah baka nasara, zan koma bakin aiki in kamin izini. Mai martaba jinjina kai da sauri Baba Ciroma ya ce, ba a ma izini ba, ka tafi akan mai likita bokan Turai, dole ka fayyace mana ina ɗanmu yake. Kallon Ciroma mai martaba ya kafin ya ce, yaya, an masa izini ne? Har wuya Ciroma ya kawo inda yayan nasa ya ce an masa izini. Ya ji daɗi sosai dai ce Lamido ya cika ba kaɗan ba. Godiya ya shiga yi cike da risinawa ya fice. Gaba ɗaya sun yi nisa duniyar tunani suka jiyo muryar Shatima da suka yi sanda ya soma ba mai martaba labarin farkon haɗuwarsa da Jalal da ƙalubalen da yake ciki da familinsa wadda suke fuskanta har izuwa yanzu. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Anna dai ta kasance tana wani irin yanayi ne, bata sanya za ta yi bayani ba, kamar wani abu ne zai same shi, shi ma haka, ita ma haka. Akwai dai abin da ake ɓoyewa duka. Jiya jiyan nan ya ce mana zai dawo gida, amma har yanzu da zarar an sallame shi, to me yake faruwa ne? Anna ne ta riko hannunsa ta ce, ta riko hannunta ta ce, ki daina tunani haka my daughter. A gefe guda kin san halin Jalal da kafiya akan abu. Yanzu haka yana shirya wani plan ɗin ne for a long time. Na san ba zai ƙyale maganar nan ba, dole sai ya cimma burinsa. He can do anything for you there. Kwantar da hankalinki. A hankali Zubaida ta gyaɗa kanta kafin ta ce, I hope yana cikin ƙoshin lafiya.
I hope wata rana komai zai wuce ya zamo tarihi. Rungume ta Annatai tana murmushi kafin ta ce, nan kuwa kusa ba da jima ba, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Hadiza da take makale sannan ta wani murmushi na mugunta kafin ta ce a zuciyarta, wahala ba zai taɓa ƙyale ki ba Zubaida, domin kuwa a cikinta aka haife ki, sannan cikinta kike rayuwa, kuma a cikinta zaki dawwama, a cikinta zaki mutu. A shari'ar mu ma a yi shari'ar mu gani. Daga haka ta yin wata murmushi ta sake juyawa ta tafi ɗakin. Wannan kenan. To fa tofar da jinin da ke bakinsa ya kafin ya ɗago yana huci tare da faɗin, no, ka gama duk abin da za ka yi a kaina, amma fa ka sani ba za ka samu abin da kake so ba. Dole zan kasance ina buƙatar gani na kusa da matata. Na rantse idan har ka bani, idan har ka kuskura ka bari wani abu ya same ta ko ka cutar da ita, I will kill you. Ina mai tabbatar maka da cewa na rantse zan kashe ka, na rantse zan kashe ka in ka taɓa ta. Katakon hannunsu ne ya sake bugawa Jalal a kafaɗu a ƙafafunsa kafin ya sake ajiye masa fefa da kuma biro a cinyarsa tare da wanda yake ɗaure gam a jikin kujerar na ya ce, "Oya, right, go ahead, ka rubuta mata takardar sakinta." Kallonsa kawai Jalal ya yi wani irin yanayi da wani hutun da yake tamkar wani manyan wacin zaki babu dama. Ya kalli agogon hannunsa kafin ya sauko ƙasan kangon nan ya amsa kiran wayarsa. Bayan kamar wucewar wasu awanni ya dawo hannunsa ɗauke da takarda a nannaɗe da suna kujera ya zo ya zauna ya ja gaban Jalal suka watsa wa juna mugun kallo kafin ya ce, "Na san kana jin yunwa, jarumi." Ya faɗi haka yana wani irin murmushi, tuntsirewa da dariya ya kafin ya ce, "Ƙwarai ko kana jin yunwa, amma dole za ka yi haka." Ya shiga dariya inda ya ɗora masa snack na akan wurin nan wadda ya raba tsakaninsu. Ya warware takardar nan kafin ya soma ci yana faɗin, "To bari na ci tukunna. A halin yanzu sai ka ci ko?" Yana faɗin haka dariya sake fashewa da shi game da sassauta murya tare da faɗin, "I'm sorry, na mance ba za ka iya ba. Kana so ka kira sweetheart ɗinka ko? Amma babu yadda za a yi. Oya, bismillah. Kana nan talaka da kai. Ok, ni zan baka duk abin da kake buƙata kenan." Ya gutsura ya sa masa a baki tare da faɗin, "Oya, take it, open your mouth and eat." Da ƙarfin gaske ya danna kek ɗin nan a bakin Jalal. Furzarwa ya tare da wani hoton da yake yi, kai kayi kaɗan ka ciyar da ni. Tuntsirewa da dariya Umar ɗin yayi yayin da ya sauko daga wurin nan ya sauko ya hauro da wasu ƙatti guda biyu. Duban sai da kyau kafin ya ce, "Ku kula da shi da kyau, make sure kar wani abu ya taɓa shi. Idan yunwa ta ci uwar shi ya buƙaci abinci ku bashi." Gyaɗa kai yaran nan suka yi kafin suka amsa da "Yes, boss." Bayan ya gama ba su umarni ne ya sunkuyo daidai fuskar Jalal kafin ya soma faɗin, "Na kawo ka nan ne Hero kamfani ne. Ka gan su ko? Za su kula da kai sosai, sai dai fa ba za ka taɓa barin kujerar nan ba sai in har ka yi signing a fefan nan." Ya ɗago takardar nan ya karkaɗa su a fuskan Jalal. Dariya sake fashewa da shi kafin ya ce, "Enjoy your stay." Daga haka ya nufi ƙasa yana wata irin dariya. Wannan kenan takaitacce. Wannan kenan. A gefe ɗaya a can prison kuwa, a zabure tashi daga mummunan mafarkin da ya wanda ya kwala wani uban ƙara wanda ya tashi yan ɗakin baki ɗaya. Labib ne ya ƙariso da sauri yana rirriƙe Tarik yana ƙoƙarin climbing nasa akan ya nutsu ya nutsu kansu. An kara sai ganin fitsari suka yana tsiyayewa daga gaban Tarik. Yana yan ɗaki ko me za su yi banda dariya da shewa har sai da suka gunguro zuwa ƙasa. Gandirobobin nan suka zo suka daka musu tsawa. Labib da Tarik suka dawo gadonsa duka suka fiffisgewa yake yi. Salim kuwa banda mai zai dafe kansa ya kurma wani irin yanayi da ya tsinci kansa. Ya haƙa kwanakin nan kawai su cika a gudanar da shari'an nan su fice daga wannan kurkukun ɗin. Allah sarki. Allah ya kam. A gefe guda kuwa, a gefe ɗaya na labarin namu kuwa, mai martaba ne ya shiru tare da jinjina wa labarin da Shatima ya gama bashi yanzu. Tausayi da soyayyar ɗansa ya ƙara cika zuciyarsa. Gummi kanta sai ta tausaya ma Jalal a wahalan da ya sha, ba ma Baba Ciroma kaɗai ba, shi da kasa furta komai sai tunane-tunane da suka so mai neman hanyar da za su bi domin su salwantar da Lamiɗo kawai suka shiga tun kafin ya iso masarauta. Shatima ya ci gaba da faɗin, "Abba, a gani na tun da shari'ar nan kwanaki ne kaɗai ya rage, ina gani mu bari tukunna, idan an gama komai zai tafiya cikin sauƙi, domin na tabbata ba za mu taɓa samun kan Jalal a yanzu ba, sannan abubuwan za su masa yawa. Idan kuma har so samu ne Abba, a ɓoye samun Lamiɗo har zuwa lokacin da zai zo masarautar nan, saboda tabbatar da waɗanda suka yi sanadiyar Ɓacewarsa. Muddin suka ji labarin nan an same shi, za su iya yin wani abu domin su ga sun yi abin da ya kamata su ƙara kawar da shi. Cikin Ummi ne wani mugun ɗorar ruwa zai ta yi tamkar Shatima ya gane shi ne kawai yake abin nan. Gumi ne ya keto mata duk da manyan kaya, ga kuma duk da manya-manyan air conditioner da suke wurin nan suke nan ba kaɗan ba. Baba Ciroma kuma cikinsa ne wani irin yanayi, ya yi murmushi kawai ya ce, kamar yaron nan ya sani. A fili ko cewa, "Wannan shawari taka ta yi kyau, Shatima, haka kurum za a yi domin guje ma abokan gaba." Mai martaba ya jinjina kai kafin ya ce, "Haka ne kam." Shatima ya godiya kafin ya risina tare da faɗin, "Abba, idan an min izini, zan dakatar da Zahida daga sanar da Madaki, saboda idan ta sani yanzu za ta iya sa damuwa na son ganin sa a ranta." Jinjina kai kawai yayi kafin ya ce, "Kayi gaskiya, Abdallah, mun maka izini. Allah ya albarkaci rayuwarka ya kuma albarkaci rayuwarka da komai." Inda ya risina ya godiya kafin ya fice. Bayan Shatima ya fice, mai martaba ya dubi Ummi da Baba Ciro mai ce, ya gyaran murya sannan ya soma faɗin, "Alhamdulillah, dukan ku biyu kuna nan anan. Zan yi amfani da wannan dama na sanar muku daga bakin yaran nan Khalifa da bikin yaran nan Khalifa da Zahida da za a yi, to an ɗaga shi sai ranar da komai ya daidaita zan sanar da saura. A sanar da su Waziri da duk mutane an ɗaga ɗaurin aure." Baba Ciro mai jinjina kai ce, "Haka yayi daidai, mai yin martaba." Ummi ko kasa cewa komai ta yi, domin ko ta ta rikice baki ɗaya. Kusan kusan karo suka yi da juna, za ta faɗi kenan saurin tallafo ta. Sun jima suna kallon juna kafin Zahida ta yi ƙarfin halin ƙwace kanta. Da sauri Shatima ya suke ta kafin ya ce, "Oh, I'm sorry, I didn't know you were coming." Dan gyara alkyabban da ta yi kafin ta ce, "No, no, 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 it's okay." Ta dan sa kai za ta wuce, Shatima ya sake shan gabanta. Dagowa ta yi ta dube shi, gani ta yi kawai ya mata wani irin yanayi, ta ce, "Please." Da sauri ta ɗauke kanta haɗi da kau da kai gefe guda daga idanunta. Muryan shi can ƙasan makoshi ya ce, "Muna fama muna faɗa da juna har haka ne? Abin ya kai ga haka ne? Haba dan Allah, yar kanwata, bai kamata mu yi haka ba saboda an samu hammanki annan. Yanzu ko gaisuwa ba zan samu ba kenan? Remember fa, har yanzu kina nan a little sister nawa, no matter what happened." Ya Shatima, please, don Allah ka bar wannan magana, abu ne mai matuƙar wuya. Ba zan so a zo a gan mu a haka ba, a zo ana abin da bai yiwu ba. Please, kaji? Murmushi yayi kafin ya ce, "Ai komai ya riga ya zo ƙarshe, but you need to keep this in mind har ya zuwa lokacin da zaki nuna min farin cikin ki. Sannan ganin ki cikin wannan yanayi a haka shi ya jefa ni cikin farin ciki da kuma akasin haka. Yanzu daga da na san ganin hamman naki kaɗai zai saki a wannan farin cikin, lallai kan da tuntuni na kawo shi gare ki, for you and your family." Ya kare shi yana murmushi mai bayyanar da haƙwaransa. Murmushi Zahida ta ba tare da ta furta komai ba. Cikin zuciyarta kuwa tsantsar soyayyarsa ne ke ƙara nukurkusanta. Shatima ne ya katse shirun da faɗin, "Da fatan baki sanar da Madaki ba tukunna." Girgiza kai ta yi alamun a'a tare ta ce, "No, ban na samu tana bacci." Ya jinjina kai tare da cewar, "Good." Nan ya sanar da ita uzurin nan da suka yi na rashin sanar da Madaki da ba a so yanzu. Ita ma ta ji daɗin haka. Daga nan tambayoyi ta fara jero ma Shatima game da yayanta. Shatima ya murmushi kafin ya ce, "Ban san ta ya zan miki bayani ba, amma dai kawai ya riga ya wuce duk yanda kike tunani." Sannan ta ɗan rufe fuskanta da tafin hannu ta ce, "Kana I just can't wait to see him. Wayyo Allah, to meet him. Kana da hotonsa ne ka nuna mini? Ba zan iya nutsuwa ba. I know he is handsome ko?" Murmushi Shatima ya kafin ya ce, "Karfa ki damu, zaki gan shi." Ta murmusa tare da cewar, "I hope so." Har Zahida ta shige shashin su, farin ciki mara misaltuwa take ciki ba kaɗan ba. Daga yadda Khalifa yake tsaye hango Shatima yadda ya raka Zahida da kallon soyayya ne, fasa shigowa ya juya, a fili yake furtawa, Wannan shashashan meye ne kam? Kai, dole zan yi wani abu wannan wurin, dole in san me zan yi." Fadawa na gaishe shi ma ga baki ɗaya hankalinsa ba a kansa yake ba, bai bi ta kansu ba, ficewarsa yayi. A gefe guda kuma, "What? You are very stupid. Wani irin maganan banza kake? What rubbish are you talking about?" Jingina ya kawai wani irin yanayi, "No, no, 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 wannan fa aiki na ne. Ka faɗa mini abin da hankali na zai kama mana." Dafa kansa ya game da zama rigijib kan kujera yana sambatu shi kaɗai. Barista Munir ne ya shigo da fayil a hannunsa, yana tafe yana magana yana duba takardu. Turus ya yi ganin Alhaji Kasim cikin kujera yana maganganu shi kaɗai. Barista ya dafa shi tare da cewar, "Mr. President, lafiya? Are you okay? Are you okay, Mr. President? Is everything alright?"
Da ƙarfin gaske Alhaji Kasim ya ce, "No, no, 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 nothing is alright." Jinjina kai ya yi kawai inda ya juyo da kallon shi. Jirgi na ta shaƙo kaya na over $1 billion. Wannan Kaftin Balan ya je ya ce mini wai ta yi sinking. Yanzu me kake tunani? Can you just imagine? No, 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 this is not going to happen. Ba zai yiwu ba. Kama shi barista ya zaunar da shi yana ƙoƙarin ya ba shi haƙuri, amma ina, duk batun yayi. A zabure Alhaji Kasim ya miƙe ya nufo waje ba tare da sanin ma inda ya dosa ba. Barista na take masa baya. A reception suka gama kallon news ɗin nan sun sai an nuno labarin nan da sunan kamfanin su da Suki Holding. Furzar da iska kurum ya rinƙa yi, babbar rigansa ya ja ya fice. A gefe guda ko yau ta kama saura kwana guda tak a koma kotu. Gabaki ɗaya hankalin Zubaida ya gama tashi. Hankalinta ya gama tashi, bai kwanta ba da rashin dawon Jalal. Kowa ya ganta zai gane haka. Idan ta kira wayar shi baya shiga, sai dai kawai text da ya turo mata cewar yana lafiya, ta kwantar da hankalinta. Abin har ya soma ƙona mata rai. Ita fa a halin yanzu ganin sa ya fiye mata shari'ar da ke gabanta. Me yasa ya je yaki fahimtar hakan ne? Jin muryar Ansar da Annana tahowa ne yasa ta yi saurin zabura ta sa hijabinta ta sauka. Ansar, did he call you? Ya gaya maka ina yake? Daga Ansar har Anna sai da suka juya bayan su, ta ba su tausayi. Anna ne ta karisa ta riko ta suka zauna. Ansar ya girgiza kai kafin ya ce, ba mu yi magana ba, amma dai ya min sako. A zahirin gaskiya ne ma kaina na fahimci dai akwai wani matsala. Wai shi sai ya samu doctor, ya jaddada mini dai sai ya yi hakan nan kafin ya taho tukunna. Kwantar da hankalinki Zubaida, Jalal is doing all this for you. Yanzu ko Tarik bai yi magana ba, a halin yanzu muna da option B. Balle ma Tarik ya tabbatar mini zai iya yin komai. Zai faɗi iyakacin gaskiyarsa a gaban alkali da waɗannan hujjoji masu ƙarfi da muke sa ran Allah zai ba mu nasara. Zaro ido Anna da Zubaida suka yi da farin ciki suka yi hamdala. Anna ta rungumi Zubaida tana faɗin, "This is great news, alhamdulillah. Ansar, Allah ne kurum zai biya ka ladan aikin ka." Zaro ido waje Hadiza ta yi daga yadda take laɓe kafin ta ce, aiko ban ci ta zama ba. Ba tare da kowa ya lura da ita ba ta samu ta sulale ta fice daga gidan. A gefe guda kuwa surutu yake ta yi ba kaɗan ba. Bai san ma me yake yi ba. Wuya da tsanani da matsi da takura ba za su taɓa sashi rabu da Zubaida ba. You can keep me here for tsawon rayuwata, na rantse, na rantse da wanda ya haliccan ba zan saki Zubaida ba. Na tawa ce ne kaɗai. And the moment duk lokacin da na fita a nan kuwa, lallai kan akwai babbar matsala. Da ƙarfin gaske Umar ya matse bakinsa yana huci tare da faɗi, wato kai ka kasance baka da hankali ko? You took away what? Kana tunanin zaka fita a nan? To ka yi babban kuskure, saboda nan da ka gani ba yadda za ka yi. Ya miƙe yana yarfe hannunsa kafin ya ce, ku kula da shi da kyau. Da kyau jarumi. Ya yi wata irin murmushi kafin ya ce, I will be there. Sannan zan kawo maka ita har nan na kashe ka a idanunta tana kallo. And finally za mu kasance tare da ita a sabuwar duniya. Ya ƙare shi haka tare da tuntsirewa da dariya. Huci Jalal yake yi tare da jijjiga kujerar da yake kai yana wasu irin yanayi tamkar menene, tare da cewar, na rantse sai na kashe ka, na rantse duk wanda ya taɓa matata sai na kashe shi. Kira kira Umar ya doka ma wayannan bodyguard nashi katunan suka hauro sama yana amsa kiran ubangidan nasa. Sannan bindiga Umar ya miƙa masa kafin ya ce, make sure ka kula da shi, kar ka bari ya bar nan. Idan har kuka yi hakan ɗin to lallai kan ku sani da matsala. Idan har yi ƙoƙarin hakan ɗin ku harbe shi, kar ku yi tunanin komai. Daga haka ya fice, ko sauraron su ma bai tsaya yi ba. Suna jin yadda ya kwashi motarsa da bala'in gudu. Ni kuwa ɗan Hamza cewa na yi Fast and Furious kenan. Maza. Allah haɗa ka da abin da ya kamata a hanya. A gefe guda kuwa tun da ya fice su masu kula da shi suka samu sarari suka yi ta ɗirka giyansu ta ko'ina, ba su damu ba. Shan giyansu suka yi, ko ta kan Jalal ma ba su bi ba abinsu. Shi kuwa Jalal kwalaben nan ne kuwa fasassun kwalaben nan ya samu yake ta faman yanka igiyar nan a haka har ya samu yanke ta baki ɗaya ba tare da sun sani ba. Ɗaya baki ɗaya ya yanke na hannunsa da suke ta masa zogi da azaban da yake ji bai fasa ba. Haka ya gama. He really need to get out of this place before waɗannan shashashan su fahimci haka ko kuma su taɓa matan shi. Kausar a ɓangaren su tare da Asma ne idanunta ya gama fiffitowa, ta soma zargin anya wannan kallon na lafiya ne. Dafe kafaɗun Kausar ta yi kafin ta ce, sister, Jikin ne ko kuma akwai abin da kike so ne? Shiru ta yi mata ba tare da ta furta komai ba. Ajiyar zuciya Asma ta yi kafin ta kwashi littattafanta ta nufi ƙofa tana faɗi, "To sai na dawo, if you need anything." Bata ƙarisa ba ta ji Kausar ta riko hannunta guda. A hankali ta juyo ta dube ta kafin ta ce, "Sister, kina son wani abu ne? Please tell me, ko akwai abin da kike buƙata ne na kwaɗayi ko kuma wani abu, sai na samar miki shi yanzu." Murmushi kawai ta yi kafin ta ce, "Really? Okay fine, na gode. Yanzu tambayar ki zan yi. Me yasa kuke ɓoye min wani abu, kuma me kuke ɓoye mini?" Galala Asma'u take kallon ta kafin kuma ta ce, "Ban mun ɓoye miki komai ba. Come on Kausar, me zan ɓoye miki? Kawai na damu a kanki ne, ba wani abu ba ne. Of course you are hiding something. Na tabbata ke da Mamsi kuna ɓoye min wani abu wadda ba ku buƙatar in sani. You don't want me to find out." Shikenan. Girgiza kai ga Asma ta yi kafin ta ce, "Ki bar wannan zancen, duk abin da kike tunani ba haka ba ne. So Kausar, ke kasance kin kula da kanki, kin ga baki da lafiya, bai kamata ba. Dan Allah ki kwanta ki huta. Me kike buƙata na yi miki?" "Ba abin da nake buƙata ke min yanzu. In kina ɓoye min wani abu ne kawai, idan na sani fa ba za a ji daɗi ba. Idan akwai wanda ya san ki better than ni, to Ansar ne. Amma tun da har kin ce min ba haka ba ne, zan faɗa miki abin da kuke ɓoye min. Ba ku so ku san cewar ina da cikin Salim, ɗan Salim na nan a jikina. To na sani. Idan ba ku sani ba ma ku sani na sani." Gaban Asma'u ya mugun faɗuwa, ta dago tana duban Kausar. Murmushi kawai ta sakar mata kafin ta ce, "Na sani ina da ciki tun ba yau ba. Daga ranar da na fara ciwon nan, na yi lissafi watanni 2 kenan ba tare da na ga period na ba. So tell me, me kike tunanin zai faru? Tsoro kuke ji wai kar na zub da cikin ko kuma me?" Ta yi shiru kafin ta ce, "Kausar, na san halinki ne, sannan kuma na san komai da za ki iya aikatawa. Shi yasa muke ta tunanin hakan. Ga kuma yadda kika tsani Salim da familinsa, muddin kika san kina da cikin shi, to za ki iya komai zai iya faruwa. Amma na sha mamaki gani kin sani baki komai ba." Murmushi ta yi kafin ta ce, "No one can escape a gaskiyarsa. Babu wanda zai iya tserewa gaskiya. Mu kuma akan namu jarabawar kenan. Salim ya riga ya gama cutar da rayuwata, ba abin da zan iya, ba zan kashe abin da ke cikina ko na kyamace shi ba bisa laifin mahaifinsa. A'a, a'a, zan so ɗana da dukkan zuciyata. Bayan hakan kuma zan riƙe shi hannu bibbiyu in share masa hawaye haɗi da murmushin ƙarfin hali kafin ta ce, "Yara farin ciki ne kuma albarka ne daga Allah." Muryar tana yin rawa lokacin da ta ci gaba da faɗin, "Zan ba ma ɗana lafiyayyen labari, zan ba shi labarin komai game da baban shi. Ba zai san mahaifinsa na gidan yari ba da wannan baƙin laifi da ya aikata." Hawaye ne kuɓuce mata, ta ci gaba da faɗin, "Tell me Asma, na yi daidai ko ba haka ba? Ki faɗa mini yar uwata." Rungume ta yi, kuka ne kubuce mata ita ma ba tare da ta furta komai ba. Mamsu da take bakin ƙofa tana jin su haka ta ƙariso, hawaye sharshar ita ma, ta haɗa su duka biyu ta rungume su tare da faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka albarkace ni da ‘'ya'yana masu albarka. Allah ka musu albarka, ka tsare su, ka ba su tsarkakakkiyar zuciya. Always remember that I'm here for you. Kin ji ko?" Muna nan dai a littafin Zubaida har yanzu, har yanzu, har yanzu. Daga nan suka ɗago suna kallon ta haɗe da murmushi inda suka share mata hawaye. Mamsu ta riƙe hannun Asma ta ce, "Ko da ba ni na haife ki ba, ina ji tamkar yar da na haifa kike a cikina. You have always been there for my family. Babu abin da zan iya na yi miki na biya miki." Da sauri Asma ta sa hannu ta toshe bakin Mamsi tana girgiza kai tare da faɗin, "Kar ki ce haka mami, duk wannan ba shi ba ne, haihuwa ta ne kurum baki ba, amma ke kika min komai more than ma mahaifiyanta ba. Kin min komai enough, kin min komai enough for me." Murmushi suka yi baki ɗaya. Mamsi ta buɗe mata hannu ta ce, "Ku taho family na." Daga nan suka rungume juna fuskansu da murmushin annuri. Wannan ya sa ni ma na fita na bar su su ji farin cikin su. A gefe guda kuwa Alhaji Kasim ne na hango shi ya bugi kujeran da ke gabansa da ƙarfi tare da faɗi, "Ba zai yiwu ba." Ya dubi barista ya ce, "Kira mini Faisal yanzu nan." Da sauri barista ya matsa gefe dialing na namban Faisal. Cek ɗin bogi ya sake rubutawa inda ya miƙa ma Hadiza. Ta washe baki tana murna. Daga nan ta miƙe kafin ta ce da sauri sauri, waige waige take kar a ganta. Alhaji Kasim ya sake watsa wa Alhaji Maina wata uwar harara kafin ya ce, "You better stop your son. Da Allah ka ji, na rantse idan har yayi comparison na komai a kotu, to lallai kam dai mu riga mun kaɗe shi da yake da arziki balle kai.
Alhaji Maina ya girgiza kai yana tattara naman goshinsa tare da faɗin, "No, no, no, I can't lose my son, my only son. I need to stop him right now." Alhaji Kasim taɓe baki ya kafin ya ce, "Da ya fi maka makam, domin wallahi ɗana Salim ya tafi, in ya tafi prison na shekara akan haka kum, to lallai kan zai ɗanka zai ƙarasa rayuwar shi a can kuwa." Daga haka miƙewa ya fice, suka haɗu da Faisal a wani waiting falon su. Kallon Faisal ya ido cikin ido kafin ya ce, "Gobe ne, gobe ne or never. Idan ma ba a gama shari'ar nan ba akan a gobe, to ka kashe mini Anthony Kumo kawai, ka kashe shi har lahira, shine abin da zaka ficewa ya saboda wayan da aka yi masa yana da waɗanda za su soma maganar sa hannun jari, domin kuwa kamfaninsa yana buƙatar hakan, in ba haka ba yana fuskantar tattalin karyewar tattalin arziki. Wannan takaitacce kenan. A gefe ɗaya kuwa na labarin namu, cikin sa'a da sanda Allah ya bashi dama yanke igiyar da ya ɗaure hannayensa da shi da ƙyar. Cije baki yake saboda zogi da yake ji. A hankali ya warware kafafunsa ma ba tare da ya kwance su tsab ba. Sadaf sadaf ya miƙe yana ɗingisa kafa da ƙyar. A hankali yake takawa, lokaci guda yake cijewa saboda zogi da raɗaɗi da yake masa. Can ya hango su sai share bacci suke yi, ga kwalaben barasa har kusan guda uku a gaban su. Jalal ya ci gaba da saukowa daga Benin da dabara. In ya zo ya sam ya suntu ya gyara bindigar ɗin a saman ƙirjinsa. Jalal ya saurin durƙusawa ya ɓoye a jikin wata ruɓaɓɓiyar katakon wurin. Jin da ya shiru ne kawai ya ci gaba da baccinsa, ya sake miƙewa sauko da dabara. Ga sanyin da ya gauraye wurin baki ɗaya, ga duhun dare, rigansa gaba ɗaya ya ɓaci da jini. Uwa uba ma bai san ma ina ne wajen ba. Cikin dabara ya ƙarisa ya ɗauki jaket ɗin da yake rataye a jikin wannan katakon, ya soma ƙoƙarin barin wajen. Ganin ɗaya gardin na mutsu-mutsu alamun zai tashi ne, da dabara da taimakon Allah ya samu ya fice daga kangon nan na gini. Tafiya yake da jan ƙafa da ƙyar ba tare da ya san inda ya dosa ba, domin kuwa ga dukkan alamu wannan gini a gurgumin daji yake. Ko alaman kwalta bai hango ba, balle ya yi tunanin ganin mutane. Sai da ya tafiya mai nisa kafin ya zauna a ƙasan wata bishiya, yana jin yadda yake ji a jikinsa. Gefen hannu rigarsa ya shiga inda yake ji yadda take ji, ga jinin da yake zuba. Ya ɗago jaket ɗin nan yana dubawa ko Allah zai sa samu waya a cikinta. Furzar da iska ya game da dafe kansa, ganin babu komai a ciki sai wani garin hoda. Nan take sai ya ji takaicin haka, sai dai ganin damuwan ba zai biya masa wani abu bai sa miƙe ya gabatar da taimama ya soma sallah. Firgita kawai ta yi ta farka daga mummunan mafarkinta, ita ma tana mai ambatan Allah. Ta jawo igiyan wutan da yake wurin ta kunna kafin ta jawo wayar da ke gefen, inda ta danna ta duba lokaci, ƙarfe 2 da wasu mintoci. Agogon wayar ta ya nuna mata. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta karanto addu'a ta shafa. Ta jima tana zaune ta soma a kan gadon nan, inda ta ci gaba da ajiyar zuciya. Gaba ɗaya sai yankewa gaban ta yake. Da sauri ta girgiza kai tare da faɗin, "Ina mafarki ne mai ya je yana lafiya, ba abin da zai same shi da izinin Allah." Domin kawar da wannan tunani ta miƙe kawai ta ɗauro alwala, ta zo ta ba da na filfilu da take, tana kai kukanta wajen Rabbil Izzati mai kowa mai komai. Haka ta ci gaba da nafila, ba ta koma dare bacci ba sai wajen ƙarfe 3 na talatainin dare. Da asuba har makara ta yi, sai da Anna ta leko ta tashe ta. Gaba ɗaya bata samu isasshen bacci ba, gaba ɗaya jikinta ne ya soma ya gama sarewa tun kan ma su isa kotu. Ba ta da burin da ya wuce ta yi tozali da Jalal a yanzu. Wannan kenan. A ɗaya ɓangare na labarin namu, National High Court Abuja. Tun daga waje hakan zai tabbatar maka da abin da ke faruwa, babban shari'a za a gudanar. Motar prison ne ta faka, aka so mu fito da su hannunsu cikin handcuff. Su momi da kuma momin tare gaba ɗaya suka nufi 'ya'yansu suna fashewa da kuka, ganin yadda suka canza lokaci guda kamar ba su ba. 'Ya'yan hutu masu ji da gata su suke haka, suna so su taɓa su amma ina, an hana su, sai faman kare su ake tare da faɗin babu, ba zai yi ku taɓa su ba. 'Yan jarida ko tamkar an yi ruwansu haka suka yi ta suna ta son su jiya za a yi su gane alaƙar da ke hakan ɗin da shari'ar. Gaba ɗaya su Mamsu ma da su Alhaji Kasim suka ɗunguma suka bi bayan su Salim, wadda suke ta faman juyowa tare da faɗin, "Daddy please, Daddy please, uncle, mommy please, ku fitar da mu daga nan, ba zan iya komawa ba." Mata matasa da ma manyan mata da yara sai cincirindo suke, an cika bakin kotu, kowa da ƙatoton takarda a hannunta an rubuta "Justice for Zubaida".
Da manyan harufa suka yi rubutu, sun ɗaga sama suna ta faɗi tamkar masu biya karatu. Zubaida da take zaune a reception ƙirjinta ya ci gaba da faɗuwa. Gefe kuwa Anna ne annan, sai Hamma Habibu daga ɓangaren dama, daga wani kujera kuma Ansar ne da Hafiz. Tattaunawa suke ƙasa ƙasa. Hadiza bata zo ba, tana can gida tare da Kamal. Fuskokinsu kawai ta hango ana shigo da su daga nesa, suka gama hangen su tun da suka zo. Banda mugun kallo ba abin da suke watsa musu, musamman Malabi wadda yake a tsakiya. Kafe su da idanu Zubaida ta yi, ihunsu da shewan da suka dinga yi ne ya da mata a kwanyarta. Dariyar da suke sosai yake kunnuwanta, fuskokinsu take hangowa lokacin da Tarik da Salim suka bankare ta, Labib yake keta mata riga daga sama har ƙasa. Wani irin ƙara ta sa lokaci guda gami da toshe kunnenta, ta rintse idanunta da ƙarfi. Anna ne ta yi sauri riƙo ta sosai tana mai karanta mata addu'o'i. Ansar da Hafiz ne suka zo da sauri suna faɗa wa Anna ko dai Zubaida ta zauna da Hamma a nan ne, tun da ganin su na jefa ta cikin tashin hankali. Anna da Hamma ne suka yi nan da nan hakan ɗin, sun yi na'am da haka. Ɗago kai Zubaida ta yi tana girgiza musu tare da ce, "No, no, Anna, ina so na ji su domin ina buƙatar na yi abin da ya kamata. Ina so na ji ihunsu da shewar da suke yi ya ɓace min ta hanyar jin muryoyinsu a cikin wani irin yanayi na damuwa. I want to see them a wani irin yanayi a kurkuku, all of them. Dole zan san me zan yi, ina buƙatar ganin ƙarshen su." Ta ƙarashe tare da goge hawayen idanunta, ɗago da idon da za ta yi suka haɗa ido da Labib, idanunsu cikin wani irin yanayi na ɗaukar fansa na burin da ya ci a ran shi. Da sauri ta dubi Anna ta ce, "Anna, mu koma can please, kin ji?" Babu musu ta riƙe hannunta suka yi gefe guda. Labib kuwa ya buɗe murya ya ce, "Maƙaryaciyar banza, za ki san kin yi hakan kuwa ai. I will make you pay. All of you will pay." A zuciya Ansar ya ƙarisa yana faɗin, "Kai mana shiru, sha sha sha, criminal ɗin banza." Barista Munir ya sa so ya sha gabansa tare da faɗin, "Kar ka yi magana da ma da nake karewa." Hafiz ne ya riko shi tare da janye shi gefe guda. A gefe guda kuwa alƙali ne ya shigo inda aka buɗe ɗakin shari'a. Kowa ya nemi waje ya zauna. Lokacin da alƙali ya shigo aka miƙe domin girmamawa, sai da ya zauna bisa kujeransa kafin kowa ya koma ya zauna. Ba tare da ɓata lokaci ba aka soma gudanar da shari'a kamar haka. Baki ɗaya hankalinta baya wajen, idanunta na kan ƙofa, gani take tamkar zai buɗe ya shigo, amma me yasa har yanzu bai zo ba? Ina ya tsaya? Ina yake? Ga baki ɗaya ana nan ana ta tunanin hakan ɗin, bata san ya ya kasance ba. He promised to be with me in this very day. Cikin zuciyar da ta ci gaba da faɗin, "I need you, I need you. Allah ya tsare ka. I can't do without you, without you, without you. Ina matuƙar tsorata, za su iya ƙaryata ni kamar yadda suka saba. Kai ne ƙarfina, kai ne kuzarina, kai ne komai nawa. Please don't let me down." Ta ƙarashe zancen zucin nan nata tana mai rintsa idanunta. Ayyo Allah. A gefe guda kuwa faɗan ƙarshe. To shi kenan. Mai motan ya sauke shi kafin ya ce, "Bawan Allah, na maka iyaka ƙoƙari na kenan da zan maka tunda na ɗauko ka daga Toro har zuwa nan babu sisin kwabo." Jalal ya ɗan jinjina kai kafin ya ce, "Ka taimake ni bawan Allah, ka min ƙoƙarin ka, amma don girman Allah ka ciki taladanka ka shigar da ni Abuja. Da yardan Allah zan biya ka kuɗinka." Mai Vectra na ya jinjina kai ya ce, "Shi kenan, mu je tunda ka ce zaka biyan kuɗi na." Ya ci gaba da tuƙi yana satar kallon Jalal cikin rashin yarda da shi saboda yadda yake, yanayin da yake ciki. Ga dukkan alamu ba ɗan fashi ba ne, to kuwa ɗan dambe ne ko kuma menene? Da wannan tunani ya falfala gudu ba kaɗan ba, yana guje ma binciken jami'an tsaro kawai ya samu ya wuce. Gaba ɗaya kotu ya cika ya tsit, ana sauraron amsan Tarik da zai ba da. Alƙali ya sake gyaran murya ce, "Malam Tarik, shin ka yarda ka amince ka amsa laifin da Malama Zubaida take tuhumar ka da shi?" Ɗagowa Tarik ya suka yi ido huɗu da Alhaji Kasim, kallon da ya watsa masa ne kawai game da murmushi shi kuma ya Tarik ya sake duban mahaifinsa wadda yake nan cike da tausayawa, suna sake ido huɗu da Ansar, ya sake juyawa ya kalli Zubaida. Girgiza kai Tarik ya idanunsa tsab da ƙwalla ya ce, "Ban amince da shi ba ya mai shari'a." Rinza idonta ta yi, hawaye masu zafi suka zubo mata. Da sauri Anna ta rungume ta ba tare da ta furta komai ba. Jiki a mace Alhaji Kasim da su Salim kuwa har wani irin yanayi ƙwallon farin ciki suka yi. Hankali a tashi Ansar ya ƙarisa gaban Tarik tare da faɗin, "Kar ka yi haka Tarik, kar fa ka ji tsoron su, kar ka fasa abin da ka yi niyya, kar ka fasa faɗan gaskiya, kar ka bari su razana ka domin Wani barazanan su ba za su iya maka komai ba face abin da Allah ya kaddara ma. Tarik, you promise me za ka faɗi gaskiya a gaban shari'a. Finciko shi Barista Munir ya tare da faɗin, "Me yasa kake haka? Ta yaya za ka zo kana magana da wadda nake karewa a haka?" Cike da ɓacin rai Ansar ya juya game da dunkule hannu ya kaiwa barista naushi a baki. Ran alkali in yayi dubu ya ɓaci. Da ɓacin rai ya sake buga tebur tare da faɗin, "Silent, silent, ku nitsu, respect yourself. Ba a cikin gidan kuke ba. Get out of here, all of you, get out." Alƙali ne ya faɗi haka cike da ɓacin rai. Ansar ya dafe kansa kafin ya ƙarisa gaban alƙali neman afuwa. Sai da alƙali ya nuna ɓacin ransa kafin a shari'a ta ci gaba. Bisa rashin ganin ƙwararan hujjoji da lauyan nan wanda take ƙara ya kasa gabatar ma alƙali, da rashin sanin takamaiman hujjan da zai tabbatar da cewa waɗanda ake ƙara sun amsa sun aikata laifi, kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 27 ga watan Januwari, sabuwar shekara mai kamawa. Sannan wannan zama ta shari'ar da za a gudanar shine za ta kasance shari'a ta ƙarshe. Idan babu ƙwaƙƙwaran hujjan da zai tabbatar da waɗanda ake ƙara sun aikata laifi, kotu za ta yi fatali da ƙara. Sannan kotu ta ba da belin Salim da Tarik da kuma Labib, ba za a ci gaba da tsare su a gidan kaso ba. Daga haka alƙali ya miƙe. Wai ka zo ku ga murna a fuskokin su Salim da iyayensu. Rungume juna suka yi suna masu murna da farin ciki. Ansar kuwa zubewa ya a wajen gwiwoyinsa haɗe da zame hularsa ta lauyoyi, wani irin ƙuna da yake ji a zuciyarsa. Hafiz ne ya shiga bashi baki yana nuna masa ba shine na ƙarshe ba, ya yi haƙuri ya fawwala wa Allah. Sannan iyayen wannan kaɗai ƙwarewarsa ya nuna ba shi zai bashi nasara ba, ba ƙwarewarsa ba, komai sai da Allah ya yi. Tabbas ba za su tabbata a doron ƙasa suna zalunci ba. Ko ka sharshar da hawaye Ansar ya domin ya soma faɗin, "Hafiz, na riga na tsorata, na faɗi, na faɗi, na faɗi." Rungume sa Hafiz yana ba shi haƙuri tare da ƙarfafa masa gwiwa suka wuce. Ansar ya ɗago ya dubi Hafiz kafin ya dafa kafaɗar sai ce, "Brother, ka kula da Zubaida da Anna, ku koma gida. Dole zan san me zan yanzu. Na san Zubaida is completely zuciyarta za ta riga ta karye akan haka, but ni dai da Jalal kam muna nan a halin yanzu, za mu tsaya za mu gyaɗa kai yayi kafin ya ce, "Of course, hakan za mu. Just take care of yourself, okay? Dan Allah ka kula da kanka sosai. Please do anything, do yadda ya kamata, try to remain calm down. Kaji kaga abin da ya kamata yanzu mu yi kenan sosai. Remember, kai fa Anthony ne, dole zaka bi abubuwa a hankali, kar ka biye wa fushinka." Ansar ya gyaɗa kai kafin ya dafe kafaɗan Hafiz ya miƙe. "Shikenan, insha Allah zan yi duk abin da ya kamata, hakan ba za ta sake faruwa ba. Thank you for everything." Dan dafe kansa Hafiz ya kafin ya ce, "Shikenan, mu je, see you soon." Ansar ya ci gaba da tafiya. Haka kawai suka fito a tare. Cincirindon mutane ne suka hana su wucewa, especially ma 'yan jarida. Kowa ya san yana son jin ta bakin su, kowa na son jin ina aka kwana a shari'ar Zubaida. Tana sa kafafunta aka mata ta. 'Yan jarida sai faman ɗaukan hoto suke, ana miƙa magana, ana jefo abin magana kawai da tambayoyi ne. Anna kuwa sai kare ta take har suka wuce. 'Yan matattakalan da ba su wuce biyar ba suka sauko ƙasa cikin kotun nan. Hafiz ya saurin ƙarisar da mota ya buɗe musu suka shiga. Suna hango Ansar inda aka yi masa ta, kowa yana so Ansar ya amsa tambayarsa. Gyaran murya ya soma magana cikin dakewar zuciya, sai faman ɗaukarsa da kyamara ake. "This is not over. Insha Allah mu ne da nasara. Za a kuma dawo ranar da aka saka, most especially Kasim da Soki. Da yardan Allah shine shari'a ta ƙarshe da za a danne mana gaskiyar mu. Dole za mu sanya za mu yi a zama na gaba. Sannu sannu ba ta hana zuwa, rana dubu ta ɓarawo, sannan rana guda ta mai kaya." Daga haka ya sa ya wuce. Suna bin sa suna jefa masa tambayoyi. Barista Munir suka hango da Alhaji Kasim da Suki sun yi wajen su, suna son jin ta bakin su. Hakan kuwa ta kasance, suka wuce. Su Labib kuwa tuni an buɗe musu motar nan an wuce, sun wuce ciki. Tarik ma motar mahaifinsa ya wuce. Tun daga nesa jikinsa ya gama sanyi, mutane sun soma watsewa bakin kotu. Can ya hango Ansar yana jikin mota inda ya kifa kansa, yayin da ya ga ya tabbatar masa da akwai matsala. A hankali ya ƙarisa ƙasan bishiyar da Ansar yake, kamar daga sama ya ji hannun mutum a kafaɗansa. Da mugun mamaki ya dubi Jalal, tsaki ya ja game da fincike murfin mota zai shige. Jalal ya sauri rikosa kafin ya ce, "Ka saurara Ansar, ka bari in faɗa maka yadda ya kasance. Yanzu ina Zubaida take? Yaya take?" Ya faɗi haka mun ta yin nasara kenan. Tell me, ina su Labib? A halin yanzu suna cikin kaso ne? Huci kawai Ansar ya yi watsa ma Jalal mugun kallo kafin ya ce, "Malam, ka ƙyale ni. Ka je kai abin da ka ga dama ko yanzu kana mai wani magana?" Girgiza kai ya ce, "Ba haka ba ne Ansar.
Yana da kyau ka fahimce ni. You need to tell me everything. Kar fa ka mance na bar amanar family na a hannunka. Ya wani murmushin takaici kafin ya ce, "Where is the doctor? Ina doctor yake?" Jalal ya shafi kansa kafin ya ce, "Ansar, labari ne mai tsayi. Yanzu haka rayuwa na cikin hatsari, domin a halin yanzu da ƙyar na tsere. Ina Zubaida take? Ka faɗa mini me ke faruwa." Ya ɗauki numfashinsa kafin ya yi wani irin yanayi ya bashi yanda shari'a ta kasance. Huci yake da ya tuno irin azabar da yake ji da kuma yadda Zubaida take cikin yanzu haka. Fisge kin motar Ansar ya kafin ya shiga ya mata ke, sai huce yake tamkar zaki. Ansar ya bi shi da kallo ba tare da furta komai ba. Ya kwashi gudu tamkar mai shirin barin duniyan ɗin, ya bi motar da kallo. Umar da yake can gefen kwalta da motarsa yana ganin fitan Jalal a mota, a guje shi ma ya bi shi. Wayyo Allah, wannan mutumin ya guje bayan Jalal dan kar ya ɓace masa. A guje ya bi shi. Da fama yake a gefen titi yana jiran fitowar Anthony Komo ya cika umarnin ubangidansa gabaki ɗaya. Ansar ba shine a motar ba, tsaki ya game da buga kan motarsa lokaci guda. Da sauri ya tada motarsa da niyyar barin wajen kafin a soma zarginsa. Gudu yake falfalawa kan kwalta tamkar mai shirin tashi sama. Bai tsaya ko ina ba sai kofan gidansu Tarik. Isowar Tarik gida kenan, dadinsa ya sauka ya zuge mota game da ya riko Tarik ya zauna tamkar mutum mutumi. Yana gama fakin ya isa jikin motar, ya fincike murfi da ƙarfin gaske, fisgo Tarik waje. Jinsa yake a ƙasa har jikin mota, ya buɗe murfin mota ya jefa shi ciki yana huce. Dadinsa fitowansa kenan daga gida, zai zauna mazaunin direba. Ya shiga motar ɗin kuwa sai ganin ƙofa ya wayan ya hango babu Tarik. Hankali a tashe hangi mota wadda bai san waɗanda suke ciki ba sun yi kidnapping na ɗansa. Cikin sauri ya shiga jiran security, ya shiga kiran security number inda ya sanar da su lambar mota. Suna fitowa kuwa daga layin su Tarik, Umar ya shigo bayan su. Zulaiha da wacce tun daga kotu take biye da Umar tana biye da mai mashin yana bin sa. Bayan wucewar motan ɗin kuwa, Tarik ya ɗago yana duban Jalal kafin ya ce, "Jalal, wai ma me kake yi haka ne tukun?" Bai tanka masa ba sai gudu yake ta falfalawa. Idonsa sun yi ja, haka fatar jikin shi kana iya hango jijiyoyin kansa da suka tattashi ko ina sun yi kore shar. Haka ya kasance. Shiru Tarik ya bai ƙara cewa komai ba sai da kusan barin garin ya shige wani wuri da shi ya faka mota. Daga can kuwa inda waje Umar ya faka nashi inda ya nufo cikin kwanar da sanda. Zulaihat ma ta sauka daga babur ta gyara kallabin fuskar ta ta rufe da kyau, ta bi bayan shi da sanda da dabara ita ma. Lallai yau ake yin ta. Kana nema ana neman ka, yayin da shi ɗin ma ake neman shi. Buɗe murfin motar sa yayi, duka hannayensa biyu finciko Tarik waje haɗi da kai masa wani naushi. Tarik ya kama cikinsa wadda Jalal ya ɗauke ya dake shi, kamo haɓarsa ya yi damƙe da ƙarfin gaske tare da faɗin, "Kar ka kuskura ka kira ni da abokin ka, you are nothing but ka mayaudari na ƙarshe. Yanzu ka faɗa mini gaskiya. Me yasa haka, Tarik? Me yasa ka kasance kamar su? Na yi tsammanin ka yi nadama kamar yadda ka ce mini ba za ka sake ƙaryata Zubaida a kotu ba kamar yadda suka yi, amma me ke faruwa? Me yasa za ka yi haka? Ka yi kuskuren da ba daidai ba ne." Fincikewa yana hawaye tare da faɗin, "Baka san me za a yi ba ne. Ban san ya zan yi ba, ban san ya me yasa ka kasance mai son kai sosai ba. Na yi saboda in ceci family na ne, ba ni da zaɓin da ya wuce haka, dole sai na yi ƙarya. Idan kuma har ba haka ba, Alhaji Kasim da Soki zai kashe mahaifina da mahaifiyata. Jalal, believe me, na yi haka ne saboda na kare mahaifina. Kana tunani abin yana cina a rai ne? Baya cina a rai ne, ina jin shi a raina. Kana tunanin abin da wata rayuwa zan ji daɗin ta ne nan gaba? Babu rayuwar da zan ji daɗin ta nan gaba, komai ya lalace." Dukansu biyu hawaye suke daga Tarik har Jalal, inda ya ci gaba da faɗin, "Babu ita Jalal, babu sauran rayuwa mai daɗin da ya rage mini. Ina cikin rayuwa ne kawai tamkar a wuta nake, na rasa ma ya zan yi. Daren da ya kasance mafi muni a rayuwata Jalal, daren da na aikata komai, na yi nadaman hakan ɗin. Ban san ya zan yi ba a rayuwata. I lost my mother and my dad. Ban san makomar rayuwar da zai shiga ba ran da ya waye gari babu ni, domin na san tawa ta zo ƙarshe." Jalal ya ci gaba da, "Ba zan iya ci gaba da rayuwata ba, don haka ka kashe ni na huta." Ya ƙarshe yana zuba gwiwansa a ƙasa gaban Jalal. Jalal na ƙoƙarin mai da hannunsa yana fincikewa daga riƙon da Tarik ya masa, ya furta, "Baka da damuwa ne, shi yasa zan san me zan yi. A halin yanzu abin da nake buƙata, dole za ka san abin da za ka yi. Ka kira sauran abokan nan naka. Na riga na tsane ku. Babu abin da ya rage." Daga haka ya yanke, ya janye kafarsa ya shige mota. Ya bar Tarik a nan yana kwala masa kira iya ƙarfinsa. Jalal ɗin ma ɗingishi yake yi, bai gama warkewa ba. Da mugun gudu ya kwashi mota ya bar wajen. Daga yadda yake laɓe ya fito ya shaƙe Tarik ya kai masa naushi ta ko'ina tare da faɗin, "Criminal ɗin banza, I will kill you."
Tarik na ƙoƙarin ƙwace kansa, amma ina, ba zai iya ba, saboda ba za a haɗa mai lafiya da mara lafiya ba wanda bai jima da tashi daga jinya ba. Tarik kuwa na matsowa har sai tun yana motsi har da ya kai ya kasa motsi. Dukansa kawai Umar ke tare da faɗin, "Ku kuka shiga tsakanina da ita, na tsane ku, na tsane ku, na tsane ku." Ya sake ɗago shi kuma ya buga shi da jikin wani dutse, take jini ya ɓallo masa yake kwarara. Ganin haka ne yasa Umar ya ja da baya, yayin da ni ma na tattara da gudu na fita saboda kar a ce an yi kisan kai, ina gani ban hana ba. To alhamdulillah, mu huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba wadda tare suke da ɗan uwan shi. Ku nema kawai ku sha labari, tare suka fito. Me zai kasance ya makoman shi idan ya mutu? Za a ce Jalal ko ba ruwana.